Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da shehanai da sharifai, barkanmu da wannan lokaci. Muna gaida kowa da kowa da ƙananan almajirai irina. To yau kuma yan uwa musulmai, ga wani sirri da nake ɗauke da shi na Yasin. Yasin ne mai kumfa ya kunu, sunan sirrin Yasin mai kumfa ya kunu, wanda bi iznillahi ta'ala kowane irin buƙata ne, duk girman shi ko ya gagara, to in dai aka haɗa shi da wannan sirrin aka yi aiki da shi, to bi iznillahi ta'ala za a samu biyan buƙata a gun Allah. Aikin kwana 7 ne yawwa, kuma aikin ana fara shi ranar Lahadi. Sannan za a samu turaren lokacin aikin, za a samu ko Nuru Muhammadi ko Nuru Muhammadu ko kamfani, a'a ba kamfani ba dai, ko Alƙali Goma ko Wardifas ko Sosarobiya mai kyau mai ɗan tsadan, to kowanne ɗaya cikinsu aka samu, to za a iya aikin da shi. Sannan hayaƙin turarawa kuma na hayaƙi wanda za a sa kan wuta da jawi kawai ake samu da lubban zakar, ana hayaƙi lokacin aikin. To aikin kwana 7 ne kamar yadda na faɗa. A ɗakin aikinka za ka keɓance ranar Lahadin nan, rana na farko in ka shiga aikin bayan ka yi alwala, daman ka sa fararen kayanka, to sai ka zo ka yi sallah raka'a biyu. Raka'a na farko bayan Fatiha alam na shara, raka'a na biyu bayan Fatiha iza ja'a, sai ka sallame. In ka sallame sai ka kawo istighfari kafa 70, salatin annabi kafa 70, sai kawo hailala kafa 70. To sai ka shiga aikin, za ka karanta Yasin, za ka karanta Yasin kafa 20. Idan ka karanta kafa 20, sai ka karanta huɗuban Yasin kafa 2, sai ka roƙi buƙatanka. Sai ka fita a ɗakin, ka fita daman ka ɗaure kaji ko kaji guda, in kaji ne to a samu guda ɗaya shekararre, in buƙatan ba mai girma ba ne har can kenan, sai a yanka. In ba babban buƙata ba sosai, amma in buƙata ne babba gaskiya rago ake yankawa ko dabba haka, sai ka yanka ka raba sadaka. Rana na biyu ma in ka zo bayan ka yi wannan nafilan ka sallame, sai kuma ka karanta Yasin, za ka karanta Yasin kafa 50, sai ka karanta huɗuban Yasin kafa 5, sai ka roƙi Allah buƙatanka, sai ka fita ka sake yanka ka yi sadaka. Sai rana na uku in ka zo sai ka karanta Yasin kafa 80, sai ka karanta huɗuban kafa 7, sai ka roƙi Allah buƙatanka, ka fita ka yanka ka yi sadaka. Yauwa, sai rana na huɗu in ka zo bayan ka gabatar da miftahu zikiri, yauwa, sai ka karanta Yasin kafa 10, sai ka karanta huɗuban kafa 1, sai ka roƙi buƙatanka, sai ka fita ka yanka. Sannan sai rana na biyar in ka zo sai ka karanta Yasin kafa 20, sai ka karanta huɗuban kafa 2, sai ka roƙi buƙatanka, sai ka fita ka yanka ka yi sadaka. Sai rana na shida sai ka zo karanta Yasin kafa 6, sai karanta huɗuban kafa 1, sai ka roƙi buƙatanka, sai ka fita ka yanka ka yi sadaka. Sai rana na bakwai sai ka karanta Yasin kafa 50, sai ka karanta huɗuban kafa 5, sai ka roƙi buƙatanka gun Allah, sai ka fita ka yi yanka ka yi sadaka. To bi iznillahi ta'ala kowane irin buƙata ne ka yi haka a jere, To da yardan Allah za a samu biyan buƙata kowane iri ne. Kamar yadda na faɗan nan haka za a yi aikin. Kuma huɗuban Yasin, in ka samu ko wurin masu littafi ka ce a baka littafin Yasin wanda yake haɗe da huɗuban shi, za a baka. Eh, insha Allah yana nan da ga huɗuban shi ba ɓoyayye ba ne insha Allah. Sannan kuma ya zamana an tsarkake gun da za a yi aiki, kuma ɗakin da za ka yi aikin kai kaɗai za ka dinga shiga, in ka kammala ka fita. Kuma a tabbata an ɗaure abun sadakan kafin a fara aikin. A tabbata abun sadakan suna nan an ɗaɗɗaure su, sai a shiga aikin. Ba wai sai an gama da aje a nemo a yanka ba, sai an tabbata suna nan sai a aikin. To bi iznillahi ta'ala kowane irin buƙata ne to za a samu biyan buƙata insha Allah. Allah ya ba mu nasara da kuma ijaba a cikin lamuranmu. Kuma duk da dai aikin yana da ɗan wahala sosai, to kamar yadda na faɗa na haka za a yi shi, kuma a daure a yi shi a hakan in dai an samu dama to a yi shi a hakan ɗin, to bi iznillahi ta'ala za a ga biyan buƙata daidai da kamar yadda muka jarraba muka ga biyan buƙata. Kamar yadda na faɗan nan, to haka muka jarraba muka ga biyan buƙata. Kar wani ya je ya yi ba kamar haka ba, ya ce ai diga.